Assalamu alaikum. Wannan bawan Allah yake cewa da fatan malam ya iso lafiya. Malam, da Allah ina so a yi min addu'a akan karatuna. Allah ya sa mu gama da sakamako mai kyau, kuma Allah ya ba mu dukiya wacce za mu yi amfani da ita gun taimakawa addinin Allah, amin. Muna fatan Allah ya biya mana bukatunmu gabaki ɗaya. Duk wanda yake da jarrabawa a gabansa, galibin ku ɗalibai ne, kuna makaranta yanzu, so wannan addu'ar ta shafe ku gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya datar da mu. Duk wanda yake da jarraba a gabansa, ta jami'a ne ko ta kwaleji ko nan gaba zai yi, Allah ya masa jagora. Jarrabawa duniya dai ba wani abu ba, Allah ya datar, Allah ya sa a yi nasara. Ta lahiran ma kuma Allah ya kuɓutar. Sannan Allah ya ba mu arziki da wadata na halal da za mu taimaki addinin Allah, mu taimaki yan uwanmu da iyayenmu gaba ɗaya. Wai ya ce da Allah malam, akwai wata addu'ar da za a bashi ta neman sa'a akan karatu da buɗin ƙwaƙwalwa? Ba ni ban san wata addu'a ta wani neman sa'a da buɗe ƙwaƙwalwa ba, illa kawai naci naci da za ka yi ta yi, kai ta ƙoƙari kana maimaitawa. Sannan addu'a ɗin, wato kullum abin da ba kwa gane ku, an ce addu'a kuna ɗaukan wato wasu specific words ne da aka keɓance wai sai suna amfani su. Abin da ake nufi da addu'a, ka nuna buƙatar ga Ubangiji, ka ce Allah yi min kaza, Allah raban da kaza, shine addu'a yi. So yanzu kana son Allah ya maka buɗin ƙwaƙwalwa ko Allah ya baka sa'ar karatu, to sai ka rinka gaya wa Allah wannan kalmar: Allah ka buɗe min ƙwaƙwalwata, Allah ka bani sa'ar karatu, Allah ka yi min kaza, Allah ka yi min kaza. Sannan kuma ka haɗa da nacin yin karatun da ƙoƙarin yin karatun. Kan mutum ya zo ya zauna wai shi yana cewa a yi masa addu'a amma baya ƙoƙari. Kamar yanzu ɗalibi zai jaraba, duk ya bi masallatai gurin malamai, duk ya rarraba takardu a yi masa addu'a, suna jaraba a jami'a, kuma sai je kwanta ya sha bacci, ko da shi ake zuwa gidan kallon bal cikin unguwa. Kana da jarraba kuma ka tafi gidan kallon bal, ko ka tafi yawo, an sha hirar da kai da abokanai, an yawo, kuma ka ce wai ai mun sa a yi mana addu'a. Wallahi baka ci ba, ba wani cin da za ka yi. Wannan ma renin wayo ne ma. Ka je kai karatu kullum sai a dafa maka da addu'a. Ma mutum kawai baya karatu ya ce wai mai addu'a wai, la, zai yi ba. So wannan kenan. Haka masu neman hadda Qur'ani su ma, ya mutum ya zo ya zauna ya ta cewa ya tabin malamai a bashi addu'ar hadda. Ba wata addu'ar hadda irin niƙa, ka karanta ka ta maimaitawa malam, kai kai, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. Tun abin yana ma wahala haka mai da shi ya zama ma jiki. Kurin ka rinka jin magana Allah ce, ba ka da asara a ciki. Haka za ka haddace, haka ake yi. Duk wanda ka ga ya haddace Qur'ani, wallahi sai da ya ci kwakwa. In gaya maka, littafin nan baya zama haka wai ba a garu ba, bai zai yi ba. Wannan bawan Allah yake cewa ni ne wanda aka sace mun babur wancan sati, kuma an yi addu'a. Ya ce sakamakon addu'ar da ‘yan uwa suka yi, yanzu yanzu na aka kama wani ɓarawon babur, ya zo zai saci babur. Wai sai ya ce ma suna da yawa ma, yanzu dai an matsa shi dai yana ta ba da labari. Ya ce a daɗa taimaka mun da ya da addu'a. Wato ko Allah zai fito masa da ɗan abin da ya kubuce ɗin, Allah ya fito maka da shi. Su kuma masu ɗauke-ɗauken mashinan, Allah ya tona musu asiri. Eh, Allah kuma ya ganar da su in masu ganewa ne, in ba masu ganewa ba ne kuma Allah ya mana maganin su. Sai ya zamo an ci gaba an waye, amma mutanen mu har yanzu ba su waye ba. Yanzu a halin nan da ake ciki, ka rasa inda za ka ɗauki abin hawan mutum sai wurin da mutane suka zo suka ce sun ba da kansu ga Allah. Mutum ya zo masallaci yana zaune yana sauraron karatu, ko ya zo masallaci ya zo sallar juma'a. Akwai barayi fa kawai gaba ɗaya specialist ne akan satar masallaci. Shi baya ma sata a ko ina sai a masallaci, can ya iya, a can ya tirenu. So wannan ya za a yi albarka mana? Ya cuci kansa, ya cuci iyayensa da suka haife shi, ya cuci 'ya'yan da zai haifa nan gaba, don ya lalata wa ubansu suna, za a ce ubanku ɓarawo ne. Ya cuci matar da zai aura nan gaba, don za a ce ta auri ɓarawo. Akwai matar da ta bugo min waya tana cewa gaskiya ba za ta ci gaba da zama da mijinta. Me ya faru? Ta ce gaskiya Ta lura kamar ɓarawo ne. Shi ya aka yi gane? Ce to wallahi malam zai zo ya ce ya yi tafiya ya abin nan kuma, amma in ya dawo wani lokacin sai ya dawo da kuɗi da jini. Ce wallahi yaransa ne a kasuwa, a shaguna suka je suka yi kaza, mun kasa gane wannan. Wani lokacin kuma kuɗin ya zo da yan 1,000 a harhaɗe, wani lokacin yan 500 biyar, wani lokacin yan 20 20 a cacca kuɗe a mammar kuɗe. Ta ce haka za mu zo mu yi ta irge. Ce alhaji, wannan yaran ka na shago ba za su irga ma ba. Ce ku dai ku irga. Ya ce kuma ta ce kuɗin na abubuwa ke kawo su. Ta kasa fahimta. Ta ce wani lokacin in ya zo da daloli yake tahowa, a hada da daloli da nerori da wane ne da akwai wani lokacin ma har da kuɗin ba na Najeriya ba, kuɗin Nijar, kuɗin waye waye da sauransu. Ta ce ba ta gane ba gaskiya. Ce gaskiya kamar ɓarawo ne. To sai daga baya ta ce abokanan suna hirar ce ai ɓarawo ne, ai zuwa yake tsare hanya. Kaga wannan ya zama masifa, dole ta haƙura ta rabu da shi. Ta ce kuma ita ce ko ta uku ne ma, sauran suna nan suna cin arziki. Ta ce kuma wallahi malam sun san ɓarawo ne. Akwai wanda kuma ita ce ta ma ɓarawo dan fashi da makami ta je ta aura, irin mutane masu ba da 'ya'ya ba binciken nan. Ka san yanzu wayin da ka zo kana dan maiko da rigar ka mai dan kyau ba a bincike. Ce tab, wa zai je wani bincike, ka je ka binciko wani abu ya zo ya dame ka kurin. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Wallahi haka ake bayarwa, ba a wani bincike. Ka ɗauka suka bayar, mala ashe ɗan fashi ne, gagar ɗan fashi. Sai ya zo ya ce musu ya yi tafiya. Su sauran matan uwar gidan da mabiyar ita ma duk sun sani. Ita kuma yarinya amarya miskiniya ta ɗauka kasuwanci yake tafiya. Ce ta ba gane ba, wani lokacin baya fita harkarsa sai 12n dare ko ƙarfe 2 sai fita, ya rataye bindiga ya zuba a mota ya tafi. Wani lokacin a zo a ɗauke shi, wani lokacin a wannan kurin ya tafiya. Ta kasa ganewa. An ce zai fita sai ya sa bindiga, ce saboda yanayin bai kamata ya fita haka ba, nan dai ba da kariya, ashe zuwa yake je ya tafi sata. Ta ce wata rana kawai malam tana zaune a gida malam, sai ga jami'an tsaro sun zo da gawarsa a bayan mota, an zo har ƙofar gida an biyo abin nan, an biyo bincike malam. Na zo aka zo aka tattare matan gaba ɗaya. Ce me ya faru? Ce mijin ku ɓarawo ne, dan fashi ne, gashi nan sata yi aka harbe shi, ga gawarsa a kwance a bayan pickup, an kashe banza. To suna nan mutane wasu suna cikin unguwannin mutane, wallahi barayi ne. Kasa gane me sana'ar mutum me yake, ashe zuwa yake je ya fashi ko ya je ya hada baki da yan fashi da makami a zo a tafka fashi a biya shi kamashin sukura, ko kuma ya auna ya tafiya sai ya je wata jiha. Wani ya ce shi gaskiya baya yi a jihar su, ya zai zo ya sata a jihar su, amma dai zai tafi tsallake su je su tsare hanya su yi abin da za su yi da abin da suka samu sai sake dawo. Haka wasu suke. Wanda ya wayi gari wannan ko dan uwansa ko shi ko kuma matar dan uwanka ko kuma ita din mace tana auren mace namiji irin wannan, ai an shiga uku malam. Allah kiyaye mu. Wannan sai ya ce wai malam wanda ya kasance yana yin sata a lokacin yana yaro, yanzu idan ya girma dole sai ya mai da abin da ya sata. Kwarai kuwa, ai shi kayan mutane in ka sata ko da kana yaro ne ai biya ake. In ma baka biya ba iyayenka ya kamata su biya ai lokacin da kake yaro ka ɗebi kayan mutane, itlaf ne ai. Yanzu da yaro zai zo ya lalata kayan wani, yaro ne ƙarami, kaga ba shari'a kansa ko, sai ya je ya ɗauki gishiri ya zuba a janareton wani, aka tada janareton ya bindiga ya lalace, ko ba ka ba ne, yaro ne ƙarami ba shi da hankali ko, to shi ba za a kai shi kotu a ɗaure shi ba, amma fa ubansa sai ya biya, ubansa sai ya biya ko shakka babu. So duk abin da ka je ka ɗauka na wasu akwai nauyin akan iyayenka, in ma baka biya ba to Allah zai kama iyayenka. So gwanda ma ka tattara ka biya in za ka iya biya, in ba za ka iya biya ba kuma kai ta addu'a Allah ya hore maka ka biya, in baka biya ba kuma kai ta addu'a Allah ya yafe maka, in an je kiyama Allah ya biya su a taskarsa. Wannan bawan Allah yana cewa shin tahnik ga jariri al'ada ne ko addini? Tunda har ma ka san tahnik din, ka san kalmar tahnik din, kenan kana da masaniya a kanta. Ya aka yi ka rubuta tahnik kuma ka ce al'ada ne ko addini ne? Mu dai Hausawa ne, So ya kamata da ka rubuta kalmar da me? Da Hausa. So kaga wannan karatun mun yi shi gaba ɗaya tahanikin nan haka, suna jin kusan sati 2 muka yi. Idan yaro aka haife shi a tauna dabino a sa a bakinsa, wai addini ne ko gargajiya? To ka kama kanka tun da ka rubuta tahanik, kaga wannan ya nuna cewa ashe ka san me, ka san addini ne. So ba zan tsawaita wani jawabi ba, zan maka uzuri, watakila bako ne kai yau ka fara zuwa ko kuma daga baya ka zo bayan mun yi, amma mun yi karatu cikakke, yana nan a bidiyo kaset, ka tambaye su za su kawo maka, sai su bincika maka ranar da aka yi. Yana nan a MP3 ana ɗauka, sai ka je ka bincika. Ba wai kawai mutum ya je zauna ya saki tumbinsa sai na gama wahala na yi karatu ya zo ya daɗa dawo da ni baya in daɗa maimaita abin da aka yi. Mu yanzu gaba muke so mu ƙare. Yawwa, ka fahimce ni ko? So in kana neman ilimin nan da gaske, yana nan mun yi shi, mun yi bayani dalla dalla. Ga Dangote nan ka same shi, ko masu ɗaukan nan ka same za su nema maka kasa ɗin insha Allah ta'ala. Wai za a iya ɗaukan yaro a kai shi wajen wani malami ya masa ko wani abin nan? Kaga wannan duk mun yi bayani. Ko kuma ina jin wata tsokalan ne, ko ya je ya ji wani malami ya bada wata fatawar ba haka bane ba, mu yanzu nan zai kawo mu daɗa abin nan. Ni ra'ayina guda ɗaya ne, abin da na fahimta nake bayani, ba ruwana wani malami ya faɗa ko me zan yi. In Allah ya sa da sai na duba na bincika na ga waye yake goyon bayan abin da na fahimta. So dan na faɗa ko wani ya zo ya faɗa, wannan bai dame ni ba, harka ce ta ilimi da ba mamaki in faɗa wani ya faɗi saɓanin haka, ni ma kuma gobe in na zo in faɗi saɓanin wani. Yawa, to shine ilimi dama, kawai abin da ba a so ka faɗi ra'ayinka. Yawwa, kuma a daina zuwa don wani malami ya je ya bayani ka je ka rubuta takarda ka aiko ka wani malami ya bayani. In za ka ɗauki wancan ka ɗauka, Allah sa albarka, wanda ka gamsu sai ka yi aiki da shi, haka ake. Wannan ce da Allah malam suwaye khawarij da wa suka yi zamani? Abin da ake nufi da khawarij su ne mutanen da suke fito na fito da shugabanninsu. An same su ne tun lokacin Ali bin Abi Talib a bisa zance mafi inganci da sabanin malamai akan asalin ta ina suka fito. Su ne mutanen da suka fito suka fito na fito da Ali bin Abi Talib, suka ce za su yaƙe shi, kuma suka ce kafiri ne, suka ce sai ya fito ya yi kalmar shahada. Na'am, suka yi ta fafata da ja'in ja da shi lokaci mai tsawo. Aliyu ya ta bugawa da su, suka yi ta yaƙi da shi. So waɗannan su ne khawarija. Shi ma akwai ƙasar muna ta karatun wajen yau wajen kusan wata guda ma a Usman bin Affan, karatun da muke da ɗalibai Asabar Ladi bayan azahar zuwa la'asar, shi ma yana nan a kaset. Littafi ne guda, darasi ne guda akan suwaye khawarij, shi ma yana nan, zaka yi samun masu kaset ko wurin karatu insha Allah zaka same shi cikakken bayani da tarihinsu insha Allah. Shin yanzu akwai su a duniya ko babu? Ban sani ba ko akwai su ko babu, Allahu a'lam. Wannan yana cewa dan Allah malam, me hukuncin mutumin da yana sallar azhar sai ya bayyana karatun Fatiha kusan rabi? To kabli zai yi ko badi? Ba sai ai komai ba a bisa kauli na cikin maganganun malamai, saboda an samu riwaya manzo Allah wani lokacin ko azhar ko la'asar in yazo yana dan bayyana karatu. Wasu sun ce al'aya al'ayatain, aya ɗaya aya biyu haka da sauransu. To waɗanda suke da ra'ayin bai halatta a bayyana ɗin ba, bayyanawa gaba ɗaya wannan kuskure ne. Amma wani ɓangare akwai wanda suka tafi akan a bayyana ɓangare. Su kaga nan tunda bai bayyana surar gaba ki ɗaya, wani ɓangare ne annabi yana bayyana wani ɓangare. So in ka tafi akan ra'ayin malaman fiqh da suka hana bayyanawa, to kaga wannan akwai sujada a kansa kenan, wanda zai yi sujada ba'adi kenan. Kuma an tafi in dai bayyanawan ba ta da yawa to ba sai yayi komai ba. Manzon Allah yana yin wannan dan ya tunatar da mutane su san cewa ana yin karatu a cikin sallah, sannan duk wanda ya ji karatun da annabi yake zai dawo hayyacin sa ko yawwa. Kuma bayan an yi sujada kabli ko ba'adi ana yin tahiya ko ba a yi? Ba a yin tahiya, zance mafi inganci kenan. Riwayar da ta zo ta ce in ka yi ba'adi ko kabli za ka yi tahiya bata inganta ba, riwaya ne za'ifiya, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya kawo ta cikin wato Bulugul Marami. Sannan a sallar nafila ana yin wannan ko ba a yi? Ana yi, inda ita ma sallah ce. Wannan mutanen ka ne gauraye tuzurai, Allah rafa asiri, ana cikin sanyi kuma da mu yanzu ku fitini mutane da tambayoyi. Wai wannan ne wai mutum ne wai yayi sha'awa sai ya dan ji sanyi haka a gaban shi, to amma kuma dai bai ga ruwa ya zubo ba, sai bayan yayi sallah magariba da isha'i sai daga baya sai ya ga kamar alamar bushewar maziyi a gabansa.
To ya hukuncin sallar da yi a lokacin da ka ji abin, ka duba baka ga wannan ruwan ba, shikenan kana da hukuncin me? Kana da hukuncin tsarki. To sai ka duba ka yi tunani ka ga watakila to bayan ka yi sallar ne ya zo, to ba kuma ya gare ka, tsarki za ka yi. Idan kuma kana shakka, shakkar tarin jayar da watakila ko kana cikin sallah ya zo maka, to sallar ka kaga ta lalace. Idan kuma tun da ka duba har kai da za ka yi sallah ka duba baka gani ba, kai ka tabbatar ka fara sallah ka babu komai, shikenan, la shay'a alaika. Idan lokacin yayi tsawo to kaga shi kai sai ka abin nan, ba sai ka sake yi sallah ba. Kenan daga bayan ka yi sallah din ne. Allah ya gane da. In kuma baka da kwanciyar hankali, ka je ka sake magarbarka da isha'inka. In ka ga hankalinka bai kwanta ba, je ka sake magarbarka da isha'inka. Ba asara ba ne. Raka'a nawa ne? Bakwai ne kawai ko? Ko ba bakwai ba ne? To tambaya ta biyun ƙarshe shine, wani ɗan uwa yana faɗakarwa, ana kuma rubuto mana takarda. Akwai yan uwa da suna zuwa gurin karatun nan suna mantawa ba su kashe wayoyinsu ba. Na ce suna manta don na yi musu uzuri, amma fa akwai wanda ba mantawa suke ba. Kawai mutum da gangan ne zai zo gurin karatu ya bar wayarsa a buɗe. Wato shi kaga karatun nan da ake yi ba wai ana kashe wayar dan mai karatun ba ne, a'a, ana kashe waya ne dan maganar wanda ake karantawa, ma'ana girmama magana annabi. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, Imamu Darul Hijra, a cikin kissarsa da tarihinsa an ruwaito an ce yana cikin malaman da suka fi kowa girmama magana annabi. Duk ranar da zai zo ya bada karatu sai ya yi wanka, kamar yadda ka san zaka tafi sallar juma'a ko idi ba sai ka yi wanka ba. To idan zai zo ya bada karatun hadisin annabi sai ya yi wanka. Bayan ya yi wanka ya fesa turare, bayan ya fesa turare ya ɗaura rawani, ya riƙe aswaki. Haka ce, ya Imam, kwalliya kwalliya ta yawa zaka zo karatu. Ya ce, a'a, ai ina girmama magana annabi ne. Ce hadisin manzon Allah ai sai an girmama shi, saboda tsabar girmama manzon Allah. An ce baya ma tafiya ko da takalmi, baya tafiya da takalmi a Madina dan saboda girmama manzon Allah. Baya hawa dabba a Madina saboda girmama manzon Allah. Su kaga duk maganganun da ake faɗa magana annabi ne. So ina ganin akwai alamar cewa kana girmama annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake karanta maganarsa, ka samu nutsuwa, sannan kuma ka kashe wannan wayar, ka ba wa Allah wannan awa ɗaya ɗin, ba wa Allah ita. Tun da rana kake hidimominka kana ta jin waya, yanzu magariba da isha ɗin nan ba za ka iya haƙuri ka ba wa Allah ba. Kuma wayan nan fa kowa yana da ita, kowa in ka duba an daidai gwargwado yana da ita, sai dai wanda ya baro ta a gida. So mun ga dama sai mu ce kowa ya buɗe kayansa ai ta yi. To kaga sai Allah ya kwashe mana albarka kuma. So doka ce daga yau, duk wanda ya zo karatun nan ya kashe wayarsa. In ba za ka iya kashewa ba, kana da wani abu na larura da za a iya kiranka ko gida ko iyali ko wani abu urgent, akwai buƙatar za ka amsa wayan nan, to ka batta a silence, ka sa ta a gabanka. Ana bugawa ka gani shikenan, babu takura, ka tsallaka ka fita ka amsa wayar ka ka dawo, shikenan. Amma ana zaune ana cin karatu an kira ka a waya tana ta ƙara, to nan ba daidai bane. Shi yasa wuraren da suka ci gaba za ga suna manna wato sanarwa cewa ka kashe wayarka. To ya kamata mu sani cewa nan wannan wayar fa masifa ce a gare mu, wallahi idan ba mu kiyaye ta ba sai ta halakar da mu. Allah sai Allah ya maka hisabi a kanta. Yanzu mutane sallah za su yi, ba sa iya kashe wayarsu a sallah, ba su iya sa ta a silence ma a sallah. Yanzu a sallar ma wasu karɓar wayar suke yi, ballantana ana huɗu ba. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa malam, akwai mutumin da ana cikin yin sallah aka bugo masa yana ruku'i, kurin ya soka hannunsa haka ya ɗan jawo wayar ne ya ce halo halo, da Allah ya haƙuri, I am sorry, ina sallah ne, da Allah ka kira daga baya. Ya naɗe kayansa yana jiran limaminsa ya ɗago, wallahi kuma bai sake sallar ba a ruku'i. Wannan abin ka sa ina ya faru? A masallacin Annabi, a masallacin Annabi a Madina. Halo halo, ana fi salah, billahi alayka duk alayhi ba da salah ya akhi. Wala rabi ne, ina sallah, na yi sallah ne, ina cikin sallah, ka kira ni bayan sallah.
Kawai ya jona ya ci gaba abin shi. Saboda gafla da rafkana da rudewa da rashin ganewa. So a kiyaye ko? Ni na san mantawa mutane suke. Uzurin da ni din ma da nake muku magana fa wata ran za ku kama ni. Ka ji mutumin ko? Ina jin ya tuno ne wata ran an kama ni. Yawwa. Da wata ran na taɓa sauke inji ne a wani wuri. Na yi faɗa, na yi faɗa, na yi faɗa. Ba daidai ba ne kaza kaza. Allah ya jarrabe ni ma. Wata rana na zo masallaci ana tada iƙama kenan, an gama sai gashi waya ta gararau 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 gararau. Ya za a yi? Na miƙa hannu na kashe ta. To harkar waya sai a hankali. Yanzu zan iya zuwa in ta bala'i in sauke muku inji wani sati, wallahi ku ji wayata tana yi. Mantawa ne. Shi yasa daman na yi wa kaina na ce mantawa ne. Yawwa, mantawa ne. Ka fahimce ni malam Kirma? To, yawwa. To amma sai a gyara, kuma wani din sai a tunatar da shi. Wata tambaya ce wannan ta ƙarshe da ita za mu rufe, Allah ya mana afuwa. Malam, me hukuncin matar aure da ta bawa wani namiji hannunta ya yanke mata farce? Allah mai da malam gida lafiya. Matar aure ne ta ba da mai yankan farce ya yanke mata farce. Ba mamaki, laisa bi gharib, ba mamaki. Me za ka yi ba a garin akwai gidan gyaran kaushi ba? Ha? Babu? Akwai gidan gyaran kaushi, akwai gidan gyaran gashi, akwai gidan gyaran jiki da na ƙunshi. Kuma bincike, ni na bincika, akwai gidajen da wallahi wallahi maza ne suke wannan abu. Akwai kunshin da ake yin sa a nan ƙirji ake yi, a nan a ƙirji ake musu, kuma wallahi malam namiji ne zai zo ya goge wannan ƙirjin na macen, ya goge, ya goge, ya goge, ya yi design ɗin sai shafa mata kuma ta yadda. Akwai halawa da dilka ko dirka? Dilka. To kaji, akwai halawa da suke, halawa ɗin nan abin nan ne suke yi, wannan suke don gyaran gashi, don cire gashin jikinsu. A kwaba wannan da siga ko? Siga ake kwakwabawa haka, abin nan ana makawa a jikin, sai mace rinka wannan irin gashin su mata, ai cire shi ake. Kai namiji ne wannan ɗaukaka ne a ga gashi a hannunka, ita kuma mace da wannan gashin wato matsala ne. To sai ake maka shaka ana goge ana cirewa. To wannan ɗin fa a garin nan akwai inda maza ne suke yi. To sai kake mamaki dan wata ba da hannunta a yanke mata farce. Kuma ku daina wani abun nan fa, 'ya'yanku ne, 'ya'yan Hausawa ne, 'ya'yan Fulani, 'ya'yan Kano. Me ya jawo? Rashin tarbiyya da rashin addini da rashin ƙulla alaƙa da masu addinin. Yanzu wani zai zo ya buɗe wannan abun kuma ya san maza ne suke yi, ya san maza ne suke yi. So wannan haramun ne, fatawar kenan, haramun ne kuma zina ce. Manzo Allah ce al'ainu tazni wa zinaha an-nazru wal yadu tazni wa zinaha al-batshu wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. So duk wanda ya ɗauki hannunsa ko ta ɗauki hannunta ta bayar, wani ya riƙe ya yanke mata farce ko ya cire mata gashi ko ya gyara mata gashi ko na wuto, ta yi zina da bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ku yi ƙoƙari ku kiyaye, kuma mutane su ji tsoron Allah. Kuma ni kullum abin da nake faɗa irin wannan, ku daina kai tunanin ku nesa. Dan Allah malam, mutum zai ji daɗi ya ga uwarsa a hannun wani namiji yana mata wannan? Uwarsa, uwa da ta haifi mutum, ta je ta faɗa hannun wani namiji yana mata, akwai daɗi? Ina jin ko labarin bai da daɗi. To wannan fa, wannan yarinyar uwar wani ne malam. Duk 'yan matan nan da kake gani a titi, wallahi iyayen wasu ne. Ko mutum bai zai so yarsa da ya haifa maniyinsa ta faɗa hannun wani yana wannan da ita ba. To duk lokacin da wani zai lalata 'yar wani, ko zai amfani da 'yar wani, ko zai yi abubuwan da ake da mata a garin nan da 'yar wani, ya tuna cewa shi ma yana hanya kuma zai haifi nasa 'ya'yan, sannan kuma akwai uwarsa kuma akwai ƙanwarsa.
Amma wallahi baɗalar da ake a garin nan akan harkar mata, wannan wani babi ne mai zaman kansa. Idan an gaya maka wani abun, wallahi wallahi hankalinka ba zai ɗauka ba, hankalinka ba zai ɗauka ba, hankalinka ba. Kuma duk zinan nan da kake gani, zina yanzu ma ake ma zina ma yanzu ma ake zina. Wai wani ciwon kanjamau ko wani abu, shi kansa kanjamau din ya san wanda yake kamawa ake. Suna da preventives, abubuwa da suke yi da suke kare kansu daga wannan abu. Sai dai tsautsayi kurum. To babu abin tausayi Allah ya jarrabe ka da 'ya'ya mata yanzu a wannan zamanin. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da 'ya'ya mata, wato kullum abin da nake so kai tunani shine za ka rayu da su haka kai munzalin da za ka aurar da su. Kaddara ka faɗi ka mutu, kana kabari suke tashi suke budurcinsu, hannun wa za su faɗa? Kaddara kana tare kana rayuwa da su, ka sa su a makaranta, ka san ƙawayen da suke alaka da su? Ka sani? Ba ka san ƙawayen da suke alaka da su ba. In ma ba ta da ra'ayin, wata ƙawarta sai ta sa mata ra'ayin. Kuma babu abu mai sauƙin sarrafawa irin mace malam. Tana da sauƙin sarrafawa, yanzu yanzu za ka fidda ita daga tunaninta, yanzu yanzu ne. Su shaidanin sun san yadda suke yi. Kuma yadda za ku gane rauninsu, misali ɗaya zan buga muku. Ba ana bikukuwa a garin nan ba? Duk unguwar da ake biki, ku je ku ga yadda ake da yara 'yan mata da yamma. In an fito, samari sun fito, 'yan mata sun fito, ku ga yadda ake harka. Ba wata matsala, za ka iya ɗaukar hannunka ka ɗora a jikinta, ba ta da matsala, karɓa za ta yi. Daman ita ma a matsa take, kai ma kuma a matsa kake. Shedanu ne guda biyu, ba zan ce 'yan wuta ba, amma dai abokanan 'yan wuta, kuna dab da faɗawa. Shikenan. To abin tausayin shine ana nan ana taɓata 'yan matan. Ku ne abin tausayi, don mu kan mun riga mun rijista mun tafi. Wato tausayin shine ku ne ba ku yi aure ba, wa za ku aura? Wallahi tallahi, wa za ka aura? Duk wanda bai aure ba, wanda bai aure ba, to yana da tashin hankali babba a gabansa, ya tabbatar wace ya zai aura wadda bata taɓa alaka da wani ɗa namiji ba. Ka gane ko alaka ko ta kusa ko ta nesa. To wannan shine tashin hankali. In gaya maka gaskiya, sai ka yi dogon bincike, don suna da wahala, har yanzu ba a samun su da yawa. Allah, duk yawan matan nan, amma in na rududu ga sunan, ga sunan. Akwai yaran da fa zuwa da fa kabin biskit fa. Daman ba san karatun kuke ba, ina jin waya ishe ku. Ai na fara da gargaza.